Yalwar gafarar Allah ta haɗa ga waɗanda suke kafirci har a lokacin da ake karanta musu ayar suna cikin kafircin, amma Allah ya ce gafararsa za ta iya haɗawa har da su. Ballantana ni da kai da muka yi imani da Allah. Kullil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ce ka gaya wa kafirai su ma inda za su bar kafircin su su tuba, Allah zai gafarta musu duk abin da suka aikata na kafirci. Babu wani laifi a duniya da ya fi kafirci. Ballantana mu da muka yi imani da Allah, muka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kuma yi imani da wannan siffa ta Allah ta gafara. Mu nemi gafarar Allah ya ‘yan uwana, mu kuma kwaɗaitu akan idan mun nema za mu samu. Babban sakayya da gafara take jawo wa bawa shine Allah Maɗaukakin sarki zai lulluɓe wannan laifin naka, ya rufe maka asirinka, ta yadda idan aka je lahira ba za a bankaɗo laifin ba, saboda an riga an binne shi. Wannan shine ma'anan al-ghufran, shine ma'anan al-maghfira. Allah ya rufe laifin, ya rufe asirin mai laifin, ya kuma binne laifin, ta yadda idan an zo ranar kiyama, idan Allah ya yafe maka, ba ma za a tona asirinka a ce kayi a wurin a ce an yafe maka ba. A'a, idan an yafe maganar ta ƙare kenan. Ba wanda ke iya wannan. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ba wanda yake gafarta zunubi ta irin wannan hanya kamar Ubangiji. Mu ma Allah yana ce mana mu riƙa gafara, mu riƙa yafiya, har ga waɗanda suka kafirta ya ce mu yafe musu. To ya kake tsammani mu kuma matsayin mu a wurin Allah, mu da muka yi imani da shi? Allah ya ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Ka gaya waɗanda suka yi imani su rinka yafe wa waɗanda ba su yi imani da samun sakayya a wurin Allah ba, su rinka yafe musu, suna rangwame akan abin da suka yi musu na laifi. To yaya kake tsammani mu kuma bayin Allah da muka yi imani da Allah, ya kake tsammani matsayinka yake a wurin Allah idan ka tuba? Babban kuskuren da za ka yi shine ka ɗauka cewa laifinka ya wuce yanda Allah zai yafe maka. Babban kuskuren da za ka yi shine ka ɗauka lokacin da za ka tuba Allah ya yafe maka bai yi ba. Babban kuskuren da za ka yi shine ka ɗauka sai na yi na gobe da jibi, idan na tara daga baya sai in tuba. A'a, wannan shine babban kuskuren da ke iya sa gafarar ta kubce maka. Ka jinkirta tuba sai ka tara, ko ka muna na zato ga Allah cewa Allah ba zai yafe ba, ko kuma ka ɗauka cewa kai ba za ka tuba ba saboda kana gani wannan laifin ya wuce iya gejin abin da Allah ke yafewa. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Babban sakamako da gafara ke jawowa shine idan har Allah ya ce ya maka gafara, to zai hada kuma da rahama. Innahu huwal ghafurur rahim, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Idan Allah ya ce shi mai gafara ne, sai ya hada kuma da rahama. Gafarar ita ce a ce an yafe maka. Idan aka ce an yafe maka, an binne laifinka, to ba za a ƙona ka ba kenan. Amma baka cancanci kuma a maka sakayya ba tunda an riga an yafe, wannan ma kawai ya ishe ka. Sai Allah ya ƙara da cewa bayan gafara kuma akwai rahama. Rahamar kuma ita ce samun aljanna. Ku duba tukuicin Allah wanda hankalinka shin ya taɓa aunawa ka gane cewa ka je gaban Allah da laifi? Ba fa ka je da aikin lada ne da ya cancanci sayan aljanna ba, ka je gaban Allah ne da laifi. Amma saboda kana da imani kuma ka tuba kuma ka nemi Allah ya yafe maka, sai Allah ya gafarta laifin. Sannan sakamakon gafarar laifin kuma sai baka tukuici sakamakon siffarsa ta rahama, sai ya ce to kuma ga aljanna. Babban abin da za a yi wa fursuna da yake rufe bayan ya yi shekara 5 ko 10 ko 20 ko 50 a kurkuku, shine gwamnati ta ce ta yafe masa.
La lahu wala alaihi, ba za a ƙara masa komi ba kuma ba za a rage masa komi ba, amma ya riga ya cinye shekara 50 ko 20 a cikin da an yi masa ɗaurin rai da rai. Ta yana da saura shekara 1 ne a duniya, amma ranar da aka ce gwamnati ta yafe masa bayan ya yi shekara 50, ta yiwu ya zama ita ce ranar da ya fi farin ciki a cikinta a rayuwarsa ta duniya. Da fa an yi masa azabar, yanzu kuma an ce an yafe. Idan ya fita yaya zai yi rayuwar bai sani ba. Ubangiji ba haka ne gafararsa take ba. Walillahi al-mathalul a'la. Ka je da laifin, a madadin a tona maka asiri a ce ka yi laifin, ba ma za a karanta maka laifin ba, sai dai Allah ya keɓe da kai ya ce maka ka tuna da laifi kaza da kaza da kaza da kai, sai Allah ya ce na rufa maka asiri kamar yadda a duniya ba su san kayi ba, a nan ma na sa labule ba za a san kayi ba. Sai ka fito a cikin mutane kana riƙe da littafin ka, yanqalibu ila ahlihi masrura, ka koma zuwa ga mutanenka kana cikin farin ciki. Allah ya riga ya gafarta maka, ya ce dama wani kai laifin, don haka na yafe maka. Da Allah zai barka a nan kadai da ya ishe ka, kamar yadda mutum ne za a ce ya aikata laifi tun kafin a kai shi kurkukun an yafe masa. To shi wannan bayan haka sai Allah ya ƙara da cewa shine Rahim. Sai ya ce to rahamarsa kuma ta sa an maka tukuici, je ka shiga aljanna. Don Allah ina aikin aljanna a wurin mai laifin da yana buƙatar a yafe laifin ne? Ba fa ana magana akan ya taro ayyukan lada da za su kai shi aljanna ba ne. Idan Allah ya maka gafara, to sakamakon gafarar sai ta jawo kuma siffarsa ta rahama, sai Allah ya ji tausayinka, sai ce baka da aikin ladan da ya kai aljanna, amma tun da an goge laifin, duk wanda baya da laifi to faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna. In dai aka tsere da kai daga wuta, to ba za ka tsaya a waje ba, lallai sai ka shiga aljanna. Ko da baka shiga a karon farko ba, dole dai duk wanda bai shiga wuta ba sai ya shiga aljanna. Don ana dawwama a wuta, ana dawwama a aljanna, amma ba a dawwama a al'araf. Ko waɗanda suke tsaka-tsaki, waɗanda laifukansu da kyawawan ayyukansu suka yi daidai, Allah kuma bai ga daman ya musu ciko a farfajiyar kiyama ba, za a kai su ne su jira zuwa wani lokaci, amma a ƙarshe za a ce da su udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Za a ce da su su shiga aljanna. Wannan shine rahamar, domin duk inda gafarar Allah take tana tare da rahama ne. Wannan shine ma'anan nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Ku gaya ma bayina cewa ni fa ni ne mai gafara kuma ni ne mai jin kai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake jingina gafararsa da samun aljanna. A duk inda ya faɗi mutane sun aikata aiki mai kyau, sai ce gafararsa ta musu ciko sakamakon aikinsu, za su samu aljanna. A duk inda ya ce sun samu gafarar kuma, sai ce gafarar ta gadar musu da samun aljanna. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Allah ya ce ku yi gaggawa wajen rigegeniya da juna da tsere-tsere wajen neman gafara. Wannan gafarar ita ce abin da ya fassara ta a can gaba da cewa ita ce samun aljanna. Ila magfiratin min rabbikum wa janna. Idan ka samu gafara, to ba abin da zai biyo bayan magfiratun min rabbikum sai janna, sai aljanna. Allah ce ardu has-samawati wal ard. Faɗin aljanna shine faɗin kwatankwacin faɗin sammai da faɗin ƙasa.